Auzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓarota TV, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa namu na Tudun Wada. To alhamdulillahi, yau wannan tasha mai albarka tana ɗauke muku da warware bayani da shubha da raddi ga waɗansu daga cikin malamai guda biyu. Na farko shi ne Ustaz Murtala Asada Sokoto, na biyu kuma Ustaz Bashir Argungu, gami da irin ƙarya da suke yaɗawa a social media don su ɓata shehunnanmu na ɗariƙa, don su ɓata malamanmu, don kuma su ɓata Shehu Tijjani. To saboda haka zan fara sa muku ku ji abin da Ustaz Murtala Asada yake faɗa. To daga nan kuma sai mu zo mu warware ma al'umma wannan ƙaryan. Muna nan muna ji ko muna sauraro. Duk lokacin da ku Wahabiyawa kuka zo kuka yi mana ƙarya, to insha Allahu Rabbi za mu zo mu warware wannan ƙarya da kuka yi mana. Kuma abin da kuke danganawa zuwa gare mu, irin wannan abun ko fiye da wannan abun, ya za mu ɗauko shi a cikin littattafanku, domin duk abin da za ku dangana ma Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim na ƙarya, to wannan abun an dangana ma Ibn Taymiyya shi da su ɗan Abdul Wahhab da su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To saboda haka zan sa muku abin da yake faɗa ku gani kuma ku ji, sannan mu zo mu warware, sannan kuma mu tabbatar da wannan abin su ma a cikin littattafansu. Saboda haka ku saurari shi a wannan bawan
Wasiyatu bil bina'i alal qabri.
Wannan bawan Allah, Murtala.
Nan yan ɗariƙan Najeriya kun ji sun cika ƙasa da guggunniya, ba irin ɗumumuwan da ba su yi ba. A zagi Malam Musa Lukuwa, a zagi ɗalibai ne. Ai Musa Lukuwa ba shi ya kashe zoman bara ta ya an ka bashi. Abubuwan da ya faɗa suna cikin littafai ko ba su ciki? Sunnar Manzon Allah, ahli sunna wal jama'a, wallahi ko ina baya jin kunya, baya jin nauyi ne ya karantar da sunnar Manzon Allah. Abin da ya taddamma yan ɗariƙa hankali, maganar roshe hubbare da mun kai cewa ginonin hubbare, Shehu Usmanu ya ce a roshe, Shehu Abdullahi ya ce a roshe, mun nuna cikin littafin Shehu, hankalinsu ya tashi. Mun yi magana akan nujaba'u da nuqaba'u da rijalul ghaibi da abdalu, mun ka ce babu wani abu in ba kafirci ba. Na ce muku duk inda kun ga ɗan ɗariƙa, ku ce shi muku ta'arifi su wane ne a kaɗagu sun yi muku. Duk ɗan ɗariƙar da akwai Najeriya bai yadda ya yi ta'arifin su, don ya san da ya yi ta'arifi shi ya zan arni. Kuna fahimta? To amma ni ya kamata tunda sun ƙi ta'arifi in yi ta'arifin su. In faɗa muku su wane ne a kaɗagu. In mu haƙa.
To kun ji Murtala Kasada ya ce duk ɗan ɗariƙar Najeriya ba zai iya yadda ya muku ta'arifin abin da ake nufi da ƙuɗubi ba. To zan bar shi ya faɗa abin da zai faɗa na ƙaryar shi, wanda daman kamar yadda kuka sani mun sha gaya muku cewa Shehu Tijjani akwai abubuwa da ake jingina mai na ƙarya. Shehu Ibrahim da kanshi ya yi littafi, sunan littafin Albayan wa Tabyin an Tijjaniyya wa Tijjaniyin. A cikin littafin Shehu Ibrahim ya ce ya ga wani Jawahirul Ma'ani wanda ya saɓa ma irin nashi. Akwai abubuwa da aka ƙirƙiran ma Shehu Tijjani na ƙarya. Bayan haka akwai wasu littattafai suna nan da aka yi su a garin Jazair, wanda su ma an yi ne don a ɓata Shehu Ahmadu Tijjani. To akwai abubuwa wanda shi ma Sheikh Ahmad Sukairiju ya littafi Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nusiba lil kazib li Sheikh Tijjani, li Sheikh Ahmad Tijjani. Akwai abubuwan da akan danganta ma Shehu Tijjani na ƙarya. To duk abin da za ku je sun faɗa don su ɓata Shehu Tijjani wani abu ne wanda yake in ma dai sun mai gurguwan fahimta, in ma kuma a'a cikin ƙaryan ne da aka danganta ma Shehu Ahmad Tijjani. To saboda haka zan bar shi ya ƙarasa wannan magana nashi, daga nan zan zo in mana ta'arifin me ake nufi da ƙutubi a wurin sufaye. Zan yi ta'arifin ƙutubi, daga nan kuma zan ɗauko muku inda a cikin littafinsu su ma suka ce Ibn Taymiyya ƙutubi ne. Kaga in ya tabbata duk wanda aka kira shi da ƙutubi ya zama kafiri, to kaga su suka kafirta malaminsu da kansu. Saboda ku ci gaba da sauraron shi.
Ba gaba in faɗa muku su wane ne abdalu, in faɗa muku su wane ne nuqaba'u, su wane ne nujaba'u, don ku san kafiran Allah na. Wallahi da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa, ɗan jimmana da ɗan jimmai ba su da bambanci. In ka je wani na shahe shahe, wani ranke ranken ahlus sunna yana cewa to ai su ni adda masu ƴan shi'a sun ci mutuncin matan manzon Allah, sun ci mutuncin sahabban manzon Allah, ƴan ɗariƙa sun ci mutuncin Allah, sun ɗauki siffar Allah sun ba shehunan su. Me bambanci? Bari mu ɗauki gungumen ɗariƙat.
To ka ji abin da Murtala Kasada ya faɗa. To ku kuma Wahabiyawa almajiran Ibn Taymiyyah kun ci mutuncin manzon Allah, kun ce manzon Allah mutum ne kaman kowa, kun ce manzon Allah yana fitsari a tsaye, Kun ce manzon Allah, kun ce iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne. Akwai wani da ake ce masa Mahmud bin Jamil, ɗalibin Albani ne. Ya yi littafi sukutun, sunan littafin ma Ar-Rasulu Yabki. Duk da yanzu sun ɓoye littafin, ba a samun shi. Amma ni na mallaki littafin kusan shekara 15 da ta wuce. Ar-Rasulu Yabki, manzon Allah yana kuka. Wannan in ba maƙiyin manzon Allah ba, waye zai yi littafi ya sa ma littafin suna manzon Allah yana kuka? A jikin littafin har da rubuta hawaye, wai ga hawayen manzon Allah. To kuma aikin ku kenan Wahabiyawa. Wai me yasa annabi yake kuka a cikin littafin? Wai wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anna ummuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matat ala shirki wal kufri. Lalle maman manzon Allah ta mutu akan shirka da kafirci. To saboda haka ku da kuka kafirta manzon Allah, kuka kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman ku ne fa suka ce annabi Muhammad kamar envelope ne, wasiƙa ne, annabi kamar envelope ne, in ka cire wasiƙar ka yada envelope din, haka kuka ce. To idan kuna danganta cin mutuncin Allah da cin mutuncin sahabbai ga 'yan Shi'a, ga 'yan ɗariƙa, to kuma kun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah kuma in ka saba mai, in ka kama manzon Allah, Allah sai ya gafarta maka. Yanzu da zaka ainihin saba ma Allah ka riƙe manzon Allah, Allah sai ya gafarta maka. Amma da zaka saba wa manzon Allah ka riƙe Allah, Allah ba ruwan shi da kai. Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, wa'annan sahabbai da suka saba mun, wa'annan sahabbai da suka yi mun laifi, da a ce za su zo wajenka su nemi kamun kafa da kai, ka nema musu gafara in gafarta musu, wallahi ya Rasulullahi da na gafarta musu. To idan ka saba ma Allah ka je wajen manzon Allah, Allah zai gafarta maka. Amma wallahi in ka saba wa manzon Allah, Allah ba zai taba gafarta maka ba. Duk wanda ya aibata manzon Allah ko ya zagi manzon Allah, tun a duniya hukuncin shi kisa ne. Man sabbar rasula yuqtal. Duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake yi. To ku Wahabiyawa an muku shaida da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba ku ba rahamar Allah. Saboda ku ci gaba da sauraron wannan Dajjal, wannan babban makaryaci. Daman shi wannan Murtala kusa Asada ya saba zagin kowa, ya ci mutuncin kowa, ya zagi 'yan siyasa, ya zagi malaman shi ma Wahabiyawan. To yanzu ya komo kan 'yan ɗariƙa, nan gaba kuma zai koma kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ci gaba da jin shi.
Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, ina nufin shehunsu. Shehu Tijjani ya yi ta'arifi na kuɗubi. Me ake nufi da kuɗubi? Ku bari mu tambayi Shehu Tijjani. Ku ɗauku Jawahirul Ma'ani, ina magana da ku 'yan ɗariƙun Najeriya masu guguniya, Allah ya gama tona asirinku. Shehu Tijjani cikin ta'addancin da yawa addinin da Allah ya aiko manzon Allah, ya ce i'lam anna haqiqatal qudubaniyya hiya khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan, hina ma kana rabbu ilahan huwa kana khalifatan. Wato Shehu Tijjani yawa Allah ta'addanci. Yawa Allah ta'addanci, ya ce ilam, ka sani, kaiwa kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya, don mu wallahi babu ruwanmu da Tijjani balle Tijjaniya. Anna haqiqatal qudubaniya, haqiqanin kudubanci da kaji ana faɗan akwai aqabu, haqiqanin qudubaniya hiya khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan, shine khalifanci babba da wurin Allah, khalifancin alal ila babu kaidi, Allah ya riga ya
To in banda jahilci irin na wannan bawan Allah, ƙwaƙwalwar shi irin ta mahaukata, ƙwaƙwalwar shi irin ta yara, yau baƙon abu ne idan aka ce mutum ya zama kalifan Allah? Baƙon abu ne? Annabi Adam Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Tanfizul amri kuma abin da Annabi Adam ya aikatar ko ya aikata umarni ne Allah ya bashi. Yadda yake zartar da wannan al'amarin yana zartarwa ne da umarnin Allah. To ba abin mamaki ba ne idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya kalifansa a bayan ƙasa annabi ko waliyi. Kalmar khalifa gashi nan har mala'iku suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Idan Shehu Tijjani ya zama kalifan Allah a bayan ƙasa, me hakan yake nufi? Abinda haka yake nufi, ai an ce al ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Yadda Annabi Adam ya zama kalifan Allah a bayan ƙasa, haka shi kuma Shehu Tijjani ya zama kalifan Annabi Adamu a bayan ƙasa. To saboda hakan nan, wannan ba wata kalma bace mai rikitarwa. Ya kamata malamai kwakwalwarku ta babbanta ta irin ta jahilai. Ku ci gaba da sauraron shi.
Kudubi shi a khalifa fi jami'il wujudi, ga dukkanin samammi. Jama'a, mutane na cikin samammi ko babu? Aljannu na ciki ko babu? Mala'iku na ciki ko babu? Fi jami'il wujudi, ga dukkanin samammi, jumlatan wa tafsilan, jumlaci da rarrabe. To yi muna bayani mu jiya, Shehu Tijjani.
To abinda daman ai shi ko manzon Allah, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira.
Ba mu aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama mai gargaɗi wa mutane, har da aljanu ma, har da aljanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne, kuma Allah ya aiko shi zuwa ga aljanu da mutane. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Dole ne yadda Annabi Adamu ya zama kalifan Allah a bayan ƙasa, ya shiryar da mutane, ya shiryar da aljanu, ya shiryar da rafanai, duk halittu wanda suke na kirki sukan zo su saurari maganan annabawan Allah, kuma akan samu masu ansan shirya daga gare su. To Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya shiryar da mutane, sannan ya shiryar da aljanu, ya shiryar da aljanu. Ba ma Shehu Tijani ba, ni ɗin nan ba zan iya irga maka adadin aljanun da suka ansa musulunci a hannuna ba. Yayin da nake ƙoƙarin raba bil'adama da ainihin mugayen aljanu da suke shiga jikin ɗan adam, nakan yi karo da aljanu waɗanda suke ba musulmi ba. Kuma a ƙa'ida na koran aljini a jikin ɗan adam, a arid alaihi Islama, na farko in akwai arni, abin da zaka fara bijiran mai da shi ne musulunci. Ana samun masu shiga musulunci, sannan ana samun masu kangarewa, kamar yadda Qur'ani yake magana, wa inna minal muslimuna wa minal qasiduna. A cikin aljanu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Wa inna minal muslimuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, ba ma Shehu Tijjani ba, mu ɗin nan ƙananan ƙananan almajiran Shehu Tijjani, lallai ilalla mun yi abubuwan da mun shiryar da aljanu sun shiga addinin musulunci, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To kaga a nan mun zama kalifofin Allah a bayan ƙasa, saboda al'ulama'u warasatul anbiya. Saboda haka mu ci gaba da sauraro.
Ce hina ma kana rabbu ilahan, yayin da Allah ya kasance shine abin bauta, huwa kana khalifatan, wato shi kudubi shine halifar Allah. Wurin mi yake halifan Allah Shehu Tijjani? Sai ce fi tanfizil hukumi, wurin zartar da hukunci, wa tasarifihi, da jujjuyar da hukunci, fi kulli man alaihi uluhiyatullahi ta'ala. Wannan magana ta kai ta'addanci ko bata kai ba? Yace shi
A wurinka tunda kai da ƙiƙi ne, ta'addanci ne. Abinda wannan magana take magana, wurin tanfizul umuri, wurin zartar da al'amura na shiryar da bayan Allah, na shiryar da bayan Allah da kuma juya su akan bin Allah. Da suna kan bin shaiɗan, mu juya su, mu canza su, su zo su bi Allah. Shine abin da Shehu Tijjani yake nufi. Amma Shehu Tijjani ba wai yana nufin abin da Allah yake yi sai ya nemi shawaran shi, sai ya nemi shawaran kuɗubi, ko da kuɗubi ake zartar da wannan abu. A'a, bayan Allah ne a bayan ƙasa. Duk abin da za a zartar na Allah ake zartarwa. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi sallah, ku yi azumi. To cikin zartar da wannan al'amuran da Allah ya ba da umarni, to shi kuɗubi ba shi da aiki face ya ga wannan abin ya tabbata. Sannan wurin jujjuya mutane da canza mutane akan mummunar addini, mummunar aƙida, to kuɗubi aikin shi duk yadda zai yi ya ga ya canza mutane daga mummunan aiki zuwa kyakkyawan aiki, musulmai ne ko da ba musulmi ba. To wannan shine ma'anar maganan. Saboda hakan nan ya kamata ku rinka tambayan, in kun ji magana ku rinka tambayan ahalin abin. Na'am.
Kudubi shine halifar Allah wurin jujjuyar da hukunci. An kaddaro kaza ya faru, amma yanzu Allah ya shahi, ana so hukunci kai ya faru, to kudubi kai wannan aiki ga duk wanda uluhiyar Allah ta tabbata gare shi. Har yanzu Shehu Tijjani yake cewa wala yasilu ila al-halqi shay'un ka'inan ma kana min al-haqqi illa bi hukmi al-qudubi. Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani.
To kaji, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zartar da al'amarinsa, yakan miƙa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku sake ku mutu sai kuna musulmai. Allah ya ba da umarni ta hanyar annabawa. Shin Allah ne ke sakkowa da kanshi ya zo ya ba mutane umarni su bi shi? A'a, ta hanyar annabawa ne. Ta hanyar annabawa su za su zo su isar da saƙon Allah. Idan annabawa ba sa nan, su ne suke malamai, su suke zama magada annabawa. To wannan magana abin da take nufi, duk abin da Allah zai zartar a cikin hukunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah umarni, ya ba annabawa su zartar da wannan abin. Idan babu annabawa, duk abin da Allah zai zartar a cikin hukunci, ya ba waliyan Allah malamai su zartar da wannan abin a cikin hukunci ta hanyar daidaita da saisaita zuciyan bayi. Wannan shine abin da wannan maganar take nufi akan ƙutubi. To a ƙaddara cewa ma wannan maganar da ka faɗa, Murtala Asada, na ƙuɗubi, ƙuɗubi kafiri ne, ƙuɗubi wane ne, kamar yadda kake faɗa. A ƙaddara haka.
A ƙaddara misali, a ƙaddarawa, to in dai haka ne, malaminku Ibn Taymiyya ya zama mushriki kafiri, ba don komai ba saboda an kira shi da wannan suna na ƙuɗubi a cikin wannan littafin, ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, uku ba. Kuma manya-manyan ɗalibansa su Abdulhadi su suka rubuta wannan littafin. Wannan littafin Al-Uqudud Durriya fi dhikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah shi ya rubuta littafin. Matsayin wannan malamin mai littafin nan a wurin Ibn Taymiyyah kamar matsayin Sayyidina Abubakar ne a wurin manzon Allah. Matsayin wannan malamin a wurin Ibn Taymiyyah kamar matsayin Shehu Ali al-Harazimi ne a wurin Shehu Tijjani. Ko Ibn al-Qayyim al-Jawziya bai kai wannan malamin kusa da ainihin Ibn Taymiyyah ba. To shi ya rubuta littafin nan kuma ya ambaci Ibn Taymiyyah da ƙuɗubi. Saboda haka zan karanta muku wuraren ku ji inda aka ambaci Ibn Taymiyyah da ainihin ƙuɗubi a cikin wannan littafin. Wuri na farko, ga inda Abdulhadi ya amfani da kalman, ya ce: "Ƙuɗubuz zamani wa tajun nasi kullihim kullihim, ruhul ma'ani hawa kullal ibadati." Ibn Taymiyyah ƙuɗubuz zamani, shine ƙuɗubin zamani. Ku duba ku ga inda ne takin da biro, gashi. Gashi, ku duba ku gani, ƙuɗubuz zamani, ga wurin inda hannuna ne, inda hannuna yake, gashi ƙuɗubuz zamani. Gashi Ibn Taymiyyah shine ƙuɗubin zamani, gashi kun gani? To ya ce ƙuɗubuz zamani, ƙuɗubi ne na zamani, wa tajun nasu shine kambu na mutane, kullihim gabaki ɗaya, ruhul ma'ani, Ibn Taymiyyah shine ruhi na dukkan wani ma'anoni, hawa kullal ibadati, dukkan ibadan duniya, dukkan ibadan halittun duniya, hatta ibadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Taymiyyah ya ainihin haɗa. An gane ko? Ya haɗa. Kuma ya ce mai baharul ma'arifi ta hufi. A gaba idan mun tafi za mu ji inda har yanzu aka kira Ibn Taymiyyah ƙuɗubi. Ya ce: "Kana ƙuɗuban wa aliman wa imama, kana shaikan li wahdihi bil fakkari." Kana ƙuɗuban, Ibn Taymiyyah ya kasance ƙuɗubi, wa aliman, Ibn Taymiyyah ya zama malami, wa imaman, Ibn Taymiyyah ya zama shugaba, kana shaikan, ya kasance babban shehu. To gashi a cikin littafin ku an ambaci Ibn Taymiyyah da ƙuɗubi. Kuma bayan haka bari ku ji wani irin shirka da kafirci. Alkanawi wata rana zai kai kaman kwana 3 ko 4 ya yi karatu a Isha FM, ta yadda ya je yana cewa wai Shehu Tijjani ɗalibansa sun je suna roƙon shi abu irin roƙon da ake ma Allah, wai Shehu Tijjani ya biya musu buƙata, bacin ba a neman biyan buƙata a wurin kowa sai Allah. Duk da wannan maganan ƙarya ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, canza magana ne daga inda take. Na je ne mai titsiye, na bambanta mai tsakanin roƙo da kuma addu'a. Eh, in an ce roƙo, wannan bara ne. Kuma a lokacin da ɗaliban Shehu Tijjani suka yi wannan baitocin, ai Shehu Tijjani yana raye ne, suka yi mai ƙasida, suna ƙoƙon, suka miƙa ƙoƙon baransu a wurin Shehu Tijjani. Ba wai an yi waƙen bayan Shehu Tijjani ya mutu ba ne, a'a, Shehu Tijjani na raye. Idan ka ga sufi yana roƙon wani waliyi, to ba wai yana roƙon shi ya biya mai buƙata ba ne irin buƙatar da Allah ke biya, a'a, yana roƙon shi ne irin roƙo na bara, yadda almajiri akwai Allah amma zai zo gidanka yana neman ka ba shi abinci, yana neman bara a gidanka. To kamar irin haka ne. To hakan nan dai sai suke ƙoƙari su rikirkitar da ƙwaƙwalwan ainihin al'umma. To bari ku ji inda aka ce ma Ibn Taymiyyah ya kashifal mushkilatil mu'dilati lana. Ya wanda in mun shiga cikin mushkila, mun shiga cikin abubuwa mai tsanani wanda ba wanda isa yayi mana, ba kowa ke yayi mana ba sai Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafin ku. Ba kowa ke yayi mana wannan damuwar tamu ba sai wane? Sai Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafin ku. In ana maganar shirka, ai babu shirkar da ta wuce mutum ya ce wai Ibn Taymiyyah shi ke yaye mai damuwa, damuwar ma mai tsanani. Saboda haka gashi za mu yi maka ta'arifin ƙuɗubi. Ga wannan littafi mai suna Al-Maqarratu Zawqiyya lil Imam Al-Kailani. Za mu yi maka ta'arifin kalmar ƙuɗubi kamar yadda kace babu wani sufi, ba wani batijjani a Najeriya da ya isa ya ta'arifin kalmar ƙuɗubi. To bari ka ji. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Imam Al-Kailani, Allah ya ƙara masa yadda, ce al-quɗubu. Me ake nufi da ƙuɗubi? Sai ya ce ana yanzu ya lokaci yayi lil wasifi, ga mai siffanta ƙuɗubi, an yabluga, ya kai matuƙa, wasfal qutbaniya, ya kai matuƙa ta yadda zai yi ya siffanta abin da ake nufi da ƙuɗubi. An gane ko? Wala maslaka fil haqiqati, shi ƙuɗubi baya shiga wata mashiga ta haƙiƙanin lamari, illa walahu fihi ma'akazun makin, face sai ka same shi yana da mariƙa a cikin wannan abin tabbatacce.
In dai aka ce ƙutubi ne, to idan ya shigo cikin abu, kowane irin abu ne, za ka ga ya tabbata a cikin abun, za ka ga abin ya girmama, za ka ga abin ya daidaita. Sai ya ce wala darajatan fil wilayati. Abin da ake nufi da ƙutubi, babu wata daraja ta wilaya illa walahu fiha mawdinun sabitun, face sai ka ga ainihin ƙutubi yana da wuri a wurin tabbatacce, za ka same shi waliyi ne lamba ɗaya. Sai ya ce wala maqama fin nihaya, babu wani maƙami na kaiwa ƙolƙoluwar ƙarshe, illa walahu fihi qadimun rasikun, sai kaga yana da ainihin ƙafa, ainihin kafaffe a cikin wannan darajar. Wala manazilata fil mushahada, babu wani daraja da ake kaiwa na mushahada. Me ma'anan mushahada? Shine ka ga abu ido da ido, ko kuma shuhudi, ko kuma kashfu. To sai ka samu ainihin ƙuɗubi ya kai wannan maƙamin mushahada, ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a cikin littafin nan kuka ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah kuma ya ga Annabi Muhammadu. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahbuban, shine mushahada. Wa shahatta mahbuban, kuma kaga abin so, bi ainil basirati, da idanu na basira, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce illa walahu minha mashrabun hani'un, sai kaga yana da abin sha a cikin ganin sayyidina Rasulullahi, abin shan nan mai daɗi, mai murna, mai farin ciki. Wala ma'araj ila maraqi, ba ka samu a ce ga wani wuri da za a hau wanda yake kai mutum ga matakin daraja alhadarati na halara, illa walahu fihi masra illiyin, sai kaga yana da matafiya maɗaukakiya a wannan matafiyar. To wannan shine abin da ake nufi da ƙutubi a wurin sufaye. Saboda haka wannan raddi ne ga Murtala Kasada a Asada da kuma ainihin Bashir Argungu, wanda shi ma yana nan yana karatu akan ƙutubi, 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 ƙutubi. To ƙutubi na nan a cikin littafin ku. In dai kun ce ƙutubi kafiri ne, to ku ne kuka kafirta malamin ku Ibn Taymiyyah da kanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.